Daddy Lola ya koka bayan da ya ga bidiyon Ummi Nuhu. Umma Dabo ta yi magana kan Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola, ya koka bayan da ya ga bidiyon wannan tsohuwar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Ummi Nuhu, inda kowa dai ya sani Ummi Nuhu ta faɗa jarabawar rayuwa, inda bayan da ta bar Kannywood fa ta samu ƙalubale da yawa. To akan hakan ne dai bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Ummi Nuhu tare da wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Hadiza Gabon, a talk show ɗin da ake gudanarwa na Hadiza Gabon, inda Hadiza Gabon da ya ta masa wata tambayoyi ko kuma dai ta mata wata tambayoyi, inda akan hakan ne dai Ummi Nuhu ta fashe da kuka, inda ta fara bayyana abubuwan da suka faru da ita bayan ta bar Kannywood. To akan hakan ne shi ma dai shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Daddy Lola, ya fito shi ma ya koka, inda ya ce gaskiya dama haka rayuwar Kannywood take, lokaci ɗaya za ka zo kai tashi, daga baya kuma Kannywood ta juya ma baya. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ganin idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato ita kuma rayuwar fim haka take, ita haka jarabawanta take. Ka zo ka yi fim, ka yi tashi, a san da kai, ka samu kuɗi, a yi da kai, a wurin 'yan siyasa ne, a je da kai wurin menene, kana suna, kana tashin nan, ana ji da kai, ana jan ka haba-haba. Da wannan stardom ɗin ya fara zuwa kasa, shi kenan sai a manta da kai. Ita kuma rayuwar fim haka take. Ba ɗan irin ɗan wani kwamiti da ake ɗan haɗawa na 'yan fim a ce to wani fa ya ɗan fara kasa, bara ɗan yi hoppasa a je a taimake shi. Sai in an zo an yama didi da abu a gari, ana gudun magana, sai ka ji an fara neman inda za a yi. Bara ce da cewa kowa kowa da kowa ya manta da mutum ba, dole a dinga tuna, sai a dinga ɗan kafa ɗan kwamiti haka saboda 'yan baya, tunda ba wai kuna karɓan pension ba ne balle gratuity. Da matashin nan zuwa wurin 'yan siyasa ne, dan taɓa ɗan maulan nan, da kuma in an ɗan yi fim an ɗan ga su matan, a ɗan kira su a ce eh yayi mun san abin da ake yi, wasu yi magana mun gane, amma dai a bar magana. Wallahi tun da kwanakin bayan ɗan ganin Maryam Gidado da yanayin da ta shiga, ɗin ganin Maryam Gidado da yanayin da ta shiga, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa gaskiya duniya ba bakacin kuma ba ne. Da ina ATBU, tana Federal Poly, lokacin tana shigowa makarantar mu irin ATM haka da wasu abubuwa, ina ganin ta time ɗin a so ana hayya hayya da ɗan motar ta, lokacin tana tuka wani ɗan Focus ɗinta, ana ji da ita, ana ji da ita, ana yi da ita. Lokacin ta yi tashinta, amma da ta zo duniyan ne mata gwatsan kyanwa. Da na ganta a social media, wallahi abin ka mata kuka, ana ta kallon tana wannan. Ba ku ci ba ku ce da cewa ba ga posts ɗinta da take yi ba. Kun ga ai da ke bata fito duniya an interview da ita ta faɗi lamarin da take ciki ba, ba za a neme ta a taimake ta ba. Ita kanta Ummi Nuhun ko tana yin video guda 100 ne dama da ba dan wannan interview ɗin da ta yi ba, ba kwa tuna da wannan. Ku ga inda bambancin industry Nollywood kenan da Kannywood, baran ɓoye muku ba. Duk da haka dai sai ka ga mutum a fim ya zo ya yi fim, ya yi tashi, kun ji da shi, kun dinga bashi acting da wasu abubuwa, ya yi suna, mun san da shi. Ya zo yana ciwo, ya kwanjame, ya koma abin tausayi, ba za zo a taimako ba. Sai ga ana yama didi da ku, ana ɗaurawa a wannan. Amma kun yi siyan motocin miliyan kaza, gidajen miliyan kaza, yin abu miliyan kaza, dan abin da zaka ba mutum peanut, wanda shine babban tanadi da zaka ajiye for year after, ba za ku iya yi ba. To bari ga mu gaskiya tsakanin da Allah, ko ka bayar ko baka bayar ba, ko ka taimake wani ko baka taimake wani ba, at the end of the day ƙarshen alewa kasa, inda shi zai gangara gari mai arhan gida, haka ma wata gangara gari mai arhan gida, ni ma zan gangara gari mai arhan gida. Normal yana kan kuwa na faɗa a samun gas. Wallahi ba abin da ya kai humanity a rayuwar nan, ina gaya muku kullum. Amma industry Kannywood kwata-kwata ba ku da wannan humanity din. Sai in abu ya fita ne a dan tona muku asiri, sai ku zo kuna na ganin ido, don wannan bautan ganin ido ne. Mu mun san shafe-shafe, mun san sufa, muna gane komai da komai, amma wallahi tallahi ku gyara wannan halin. Allah ku gyara. Allah bai yi ba, bai yi ba ne kwata-kwata bai yi ba. Ku canja, ku gyara. In za ku zauna ku haɗa kanku, nemi kwamiti ku kafa na ɗan taimako koya ne dai, da babu gara ba daɗi. Wallahi yawancin da kuke ganin suke fitowa su yi menene menene nan, duk ke bara ce take dukan su. Ai yalla Allah an yi rayuwa mai kyau a baya, aka zo da aka manta da su, ba a ba su fim, bayan ba a ba su fim kuma sai aka manta da su, ba a ɗan kiran su, a ana ɗan raba su shinkafa, ba a neman su, ana yin wanda za a yi bautan ganin ido, magana mace eh ana yi. To ai shi kenan.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Umma Dabo ta yi magana akan Sadiya Haruna. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar TikTok ɗin nan, wato Umma Dabo, ta fito ta tofa albarkacin bakinta akan abubuwan da yake faruwa da Sayyida Sadiya Haruna.
Inda gaskiya take magana akan cewar wannan rayuwa da Sayyida Sadiya Haruna fa ta ɗora wa kanta fa ba rayuwa ce mai ɗorewa ba, domin kuwa a tsarin addinin Musulunci ya kamata dama hukumar Hisba ta kama ta ta hukunta ta. Sannan ta ƙara komawa kan matan aure wanda fa in uwar miji ta zo gida ta zauna su zo su dinga yin wasu irin baƙaƙen hali, to hakan fa ba shi da kyau, cewar Umma Dabo. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya mata mu ji tsoron Allah wallahi. Haka kawai dan mijinki ya kawo uwarsa gidanki dan na wucin gadi, ba zama za ta zo ta yi da'iman ba. Dan ya kawo ta gidanki, gidan da yake shi yake ciyar da ke, shi yake shayar da ke, ita fa ta haife sa. Wai har ki sa ya kore ta? Kai ko wallahi ka ji kunya. Wallahi ka ji kunya da har matarka, har wani daɗi kai in yi batsa, har wani daɗi ta yi maka bewar Allah nan da zaka iya koran mahaifiyar da ta ɗau cikin ka wata 9 da kwana 9 ta haife ka, ka kore ta a gida akan wannan matar, ko duniya ka haifa da ita. Ke kuma yadda fa kike jin ƴaƴanki a cikin ranki, kike so Allah ya yi musu albarka, kike musu addu'a, ita ma fa uwarsa haka take ji a ranta. Yadda ke ma fa kin haifa, kuma uwarki ma ta haifi namiji, kuma a uwar miji za a kira ta. Nan gaba a uwar miji za a kira ta, kuma ke ma za a kira ki a uwar miji. Ya za ki ji in surukarki ta yi miki haka? Wallahi ni mace ce, kuma ba na fatan irin haka ta kasance tare da ni. Wallahi kin ji kunya. Yanda kike son taki mahaifiyar, shi ma haka yake son ta. Yanda iyayenki suke son ki, haka iyayensa suke son ki. Kai ka wallahi ka ji kunya, tur da halinka wallahi, tur da halinka wallahi, kayi karkon kifi. Su ma kuma iyayenmu, ku daina shiga sabgar matan ƴaƴanku, don girman Allah ku daina shiga sabgar matan ƴaƴanku. Ku daina shiga. Duk abin da kuka gani fa, yanda kuke son naku mazajen a lokacin zamanin ku suke muku abu, haka fa wannan ma cinta da shanta ya koma wuyansa, haƙƙinta duka yana wuyansa. Don haka dan in ya kyautata wa matarsa, ku daina ganin ba haka ba, ba daidai ba fa. Matarsa ce, komai da komai nata yana wuyansa. Kuma in ya zalunce ta, Allah ba zai barsa ba. Amma gaskiya wallahi mu ma mata mu kiyaye, kuma maza kuma ku dinka gani. Wallahi ku daina zuwa kuna ku daina. Dole ne sai kun kai matan ku, idan dai gari ne, je ku kama musu hotel, tunda kun san in dai suka zauna sai an samu matsalan nan. Ita tana tai mata laifi, ita ma tana tai mata laifi. Ko ku nema musu wajen zama wani wajen su je su zauna, tunda abin ya zama ku san matan ku tsinannu ne, la'anannun Allah, ba su taɓa yin haƙuri da iyayenku ba yanda suke haƙuri da iyayensu, ba za su iya ba. Sai ku nema musu wani gidan ku kai su. Wani kuma akwai azabar ita ma uwar mijinta, wata tana da azaba, batta da kawaici, batta da kau da kai. Amma kuma ki sani, in dai ɗanta ya san halinta, wallahi duk abin da ta faɗa mai ba sai dai ya ji ya mata dai biyayya, amma a zuciyarsa ya san ba daidai ba ne ba. Kuma in ya zo zai rarrashe ki, sai ki yi haƙuri, tun da ɗan takaitaccen lokaci ne za ta yi ta tafi. Amma har ki saka shi wai ya ɗauke ta, wai ya kore ta, ya kore ta. Na rantse da Allah da Annabi, da a ce ina da dama, matan nan yau da sai na ɗauko ta. Wallahi wai ya kore ta, ya ce wai ta tafi. Amma wallahi kin yi asara, kin ji kunya. Kuma maza daga nan har na Najeriya, dan Allah dan Annabi, inda dama da hali, ku daina haɗa matanku da iyayenku zama waje ɗaya. Ku daina haɗa su, wallahi ba a wanyewa kalau. Duk kawaicin matarka haka duk kawaicin mahaifiyarka. Wallahi dan Allah ku daina haɗa su waje ɗaya. In baka da hali ne ma wa mahaifiyarka gidan haya, ko kuma ita matar ka batta a nan, ko kuma ita matar ka kama mata gidan haya, ka bar uwarka a nan, ka rinka zuwa kana gaishe ta, yafi mutunci. Amma zaman nan na waje ɗaya, wallahi uwar watsi ake rabuwa. Amma dai wannan labarin gaskiya ban ji daɗin shi ba. Mun Allah dai, in Allah ya tashe ni dan dai kawai dai ba yar uwata bace ba na ba, na rantse da Allah da sai na ji, wallahi da sai na ji. Shi kuwa sai na kira sa, sai dai a ce na yi shishigi, sai na yi. In dai wannan shishigin ne, wallahi sai na yi, sai na sanar, sai na mai nasiha, na yi mai wa'azi iya abin da na sani.
Kuma da abin da ya sani ɗin, ai abin da ya sani ne ya sani ya take sani. To fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Daddy Lola ya koka bayan da ya ga bidiyon Ummi Nuhu, inda kowa dai ya sani dai a taƙaice Ummi Nuhu fa ta faɗa wani ƙaddara na rayuwa, inda har ta kai ta kawo da Ummi Nuhu duk wanda ya santa ya santa tana da ƙiba. To amma fa yanzu ta shiga ƙaddara na rayuwa gaba ɗaya, yanzu ta canza, ta lalace, ta yi baƙi. Masu sauraron To haka hakan ne dai Daddy Lola ya fito ya koka akan rayuwar da ta koma. Sannan kun ji cewa Umma Dabo ta yi magana akan Sadiya Haruna bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Umma Dabo, ta fito ta ja hankali akan Sayyida Sadiya Haruna, inda ta mata wa'azi, inda ta ce gaskiya Sayyida Sadiya Haruna ya ta a ce ta rage abin da take yi, sannan kuma ta daina abubuwan da take yi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.